Idan ka gama sallah, to kar ka tashi sai kai addu'a a gurin. Addu'o'in nan kuma guda 11 annabi ya koyar. Ba wa irin wanda jama'a suke yi nasu ba, irin wanda annabi ya koyar guda 11 ne. Don kuka kula, na annabi ma ba a yi ake tashi. Yaya na annabi suke in an gama sallar farilla? Sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan astaghfirullah da kai sau uku, ka gama sallah ka yi istighfari. Ne alaka sallah da istighfari? Ba sai an yi sabo ne ake ce astaghfirullah, kuma an yi ibada an ce astaghfirullah, saboda ibadar mafi yawa ba ta cika. Sai annabi ya koya mana wannan, in mun gama sallah mu ce to Allah, ba dan mu ba, mun san mun yi zancen zuci, mun yi kaza, mun yi kaza, to Allah mun tuba, a karɓi sallar ba dan mu ba. Shine ma'anar astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai kuma ka ce na biyu, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram. Sai kai addu'a ta uku, ita ta wannan ta uku, wallahi in banda wajibi a koyar da sunna, da sai mu ce kowa sai ya biya wani abu, dan bara ce mai tsadar gaske. Saboda annabin sahabi ɗaya koya wa Mu'azu bin ce inni uhibbuka ya Mu'azu, ina ƙaunarka ya Mu'azu, kada kai sakaci bayan sallar farilla ba kai wannan addu'a ba. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. In ka ga tafsirin da Ibnu Qayyim yawa addu'a nan, sai ka ɗauka babu wata addu'a da ta kai ta. Saboda abin da kace Allahumma, ya Allah mahalicci na, a'inni, ka taimake ni, ala zikrika, na dinga zikiri. Wato shi kansa zikiri sai Allah ya taimake ka zaka iya yin mai yawa. Kuma wazakirin Allah kasiran wazakirat su ne mafi daraja. Wa shukurika, ka taimake ni duk abin da ne maka, duk abin da kai min na yi godiya. Wa husni ibadatika, ka taimake ni duk ibadar da zan yi na yi mai kyau. Ma'ana na yi ta da ikhlasi kuma na yi ta akan sunna, ita ce mai kyau. Da imani da ikhlasi da sunna su suke sa ibada ta zama mai kyau. To yanzu da Allah me ya rage a nan baka roƙa ba? To baka gama ba. Sai ka ce Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Sai kai subhanallahi 33. Ba fa da sauri ake yi ba. Na ga suna sauran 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 sauran. Kai kan ka san mala'ika ba zai rubuta wannan ba. Mala'ika ba zai tsaya rubuta don bai san me kace ba. Subhanallah shine kafa ɗaya. Saurin da kake ba sauri ko? Subhanallah ɗaya ke. Subhanallah, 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 haka ake haka kai 33. Walhamdulillah, saboda ya yi da tajawidi. Walhamdulillah, alhamdulillah, walhamdulillah, sai kai 33. Wallahu akbar, akwai tafkhimi a wajen bismillah. Wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Sannan ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan wannan ɗarin sau biyar yana shiga akawun ɗinka, kullum kana da 500 a cikin akawun ɗinka. Bayan salloli biyar ka yi ɗari ɗari, ka zo kwanciya kuma ka kuma yin ɗari, ya zama 600. Domin za ka kwanta in kana son Allah ya raba ka ko da yake wannan ba sai an yi bayani. La ana zuba muku abu a haga shi nan. Sa ga ce kai malaman nan kuna zuba karatu akan titi. Ku dinga ɗan rage wani abu sai an biyo ku zaune mana. Muka ji ai ta sunna so kake ma ai kai ma ka samu lada.